Ya me za ka ci kan abin da ya faru na kashe wasu al'umman Garkida da mayaƙan Boko Haram suka yi awon gaba da su a matsayin kan ɗan majalisa kuma shugaban kwamitin harkokin soji?
To, muka mun yi tir da abin da ya faru. Gaskiya wannan ba na farko ba ne cewa mayaƙan Boko Haram suka kashe wani da sunan addini. In baka manta ba, sun taba kashe wani chairman na kan a Adamawa wanda ya tada hankali, in ba don godiya jama'a da kuma masu tsaro suka yi da an samu wani matsala. A yanzu a yau kuma sai kuma sun zabi lokacin da za a yi bikin Kirsimeti, suka zo suka kawo hari, aka kashe mutane da sunan cewa su Kiristoci ne. Ina roƙon ga al'umma Najeriya, Boko Haram ba magana addini suka yi ba, su dai suna so su hasa da faɗa tsakaninmu da Kiristoci. Muna zaman lafiya da su, kar a yadda a yaudari mutane cewa abun addini ne, don musulmin ma sun fi kashe ma musulmin a masallaci ma suna kashe mutane.
To ku majalisa, me za ku yi kan abubuwan da ke faruwa yanzu?
Eh, to ka san majalisa mu dokoki muke yi, kuma mun sha yin dokoki da kudiri akan abun nan, a ba su a taimaki sojoji da police da yan sandan ciki, a ba su kayan aiki da sauransu su yi. To mu muna gani dole ne mu ci gaba da ba su wannan, amma babban ni ina kiran ga al'umma, dan Allah, wata rana da soja da police da ɗan sandan ciki ya ba yadda zai yi aiki in ba ya samu wani bayanan sirri ba. In kana da shi sai ka taimaka.
Shugaba Shugaba Buhari a jawabinsa na sabon shekara ya ce za a kawo sauyi a harkar tsaro, harkar soji da sauransu. Ku ne 'yan majalisa, an sha faɗin wannan abin da aka faɗa bara shi aka faɗa a bariya, yanzu ma kuma gashi an sake maimaita.
A muka mun sha wannan magana cewa yayi, amma kaga mu namu kamar shawara muke bayarwa, ba mu da hurumi mu ce za mu canza wani babban hafsan sojoji ko na police ko na waye.
Kuna da amana da kalamansa na yau dai?
Amma mu dai mun yadda cewa duk abin da za a yi na kawo sauyi, a yi taimako, a yi tafiya da zai kawo, mu za mu ba da goyon baya. Dan dukkan mu kafin mu zama 'yan siyasa mu je ƙauye mu nemi ƙuri'a, ai sai akwai zaman lafiya. To in duk abin da za a yi na zaman lafiya, ai mu ne ya kamata muna kan gaba.
Yau na ga kayi bikin cika shekaru 52, na kaja na ga kusoshin jam'iyyar ku ta APC sun zo, kuma a wajen kawo wasu kalamai da ke da sarƙaƙiya, ka ce za ka wani takara babba, gwamna za ka nema ko sanata ko kuma a'a shugaban karamar hukuma?
Ha, ni fa kar ka ganni kamar don ina ɗan ƙarami malam, na taba neman deputy governor shekaru 10 da ta wuce. Ka gane, in mutum da ya taba neman shekaru deputy governor shekaru 10 da ya wuce don ya tinkari maganar gwamna, in ba don rashin sa ba, ai da na yi gwamna ma an manta da magana na da Aisha ya wuce nan. Don haka ni kan ina dai tuntuba mutane, abu ne wanda dan siyasa ba za ka tashi tirka ce za ka yi ba sai sun baka yadda da wanda kake harkar siyasa da su.
Idan sun baka yadda, baka tsoron karo da maza ganin kan cewa
Wane iri karo kuma? Na yi karo shekara 10, kana karo nawa ne kuma? Tun ba bai aikin majalisa ba na yi karo, yanzu na majalisa sau biyu, wani karo kake nema in ba dai kana neman buge mutane ba?
To a ƙarshe, menene za ka faɗa wa masoyanka da masu goyon bayanka?
Su kwantar da hankalinsu, mu ƙasar nan dama APC party ne na Adamawa take nan daram, insha Allah Adamawa za ta koma APC ko ya dai, amma muna kan gere-gere da shugabanni, muna da manya kuma muna fahimta kanmu, mu ba za mu sake faɗa junanmu ba. Dama don faɗa ne ake ɗau amfani a kai wani waje. Wallahi tallahi ba za mu faɗa da kowane ɗan mu ba, mu ko mutane dubu suna neman gwamna, za mu zo mu kawo mutum ɗaya kuma mu shi aiki. Alhamdulillah.